Malam, sunna daɗi. Kai kana kallon wajen wannan tafsirin, ka san za ka samu ilimi nitsatse wanda yake tatacce daga ofis ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi za ka yi mamakin mutane. Wai mutane ba sa lura da cewa malaman sunna, ban ce 'yan izala ba, kan ma ka ce na ambaci ƙungiya, malaman sunna, in ka tsargi kanka to kana nufin malamanka ba na sunna ba ne. Wai mutane ba sa mamakin yanda za ka ga malaman sunna cikin nutsuwa tsaf-tsaf suna ba da ilimi, su ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ba sa cewa a bi su, ba sa cewa a girmama su, ba sa cewa da muridai su yi musu hidima, ba sa cewa sai an tsuguna za a yi kaza, kuma ka ga rayuwarsu gwanin ban sha'awa, suna ba da ilimi mai albarka. Ba ma ka gani malaman sunna har bayan sun mutu, kullum gashi nan kana kallo iliminsu sabo na yayi na zamani, kuma sun mutu kuma sun daɗe da ba da ilimin. Ba za ka iya bambance su tsakanin su da irin malamanka na bid'a ba, wanda ba abin da suke nuna maka illa kawai su nuna maka cewa ka girmama su, ka girmama malamansu. Ba damuwarsu shine ka girmama Ƙur'ani da hadisi ba. Duk wanda ya damu da ka girmama Ƙur'ani da hadisi, ba zai zo ma da salati saɓanin wanda Ƙur'ani da hadisi ya zo da shi ba. Ya ce maka eh, salatin na Ƙur'ani da hadisin baya musu, amma wannan ma in kai iya da lada. To yanzu wato so yake i kawo maka ƙari, kaman Ƙur'ani da hadisi ya kawo ya gamsu, amma sun yi kaɗan, ƙara da wannan yake nufi, ko cin gyaran sa yake. Yo yanzu kai ba za ka kwatanta ba a hankalinka, me yasa Allah ya yi ka da hankali? Me yasa Allah ya bambanta ka da dabba? Ai idan ba za ka iya amfani da hankalinka ga bambance ƙarya da gaskiya ba, ai da kai da dabba ba ku da bambanci. Haka Ƙur'ani ya nuna. Allah ya ambaci siffar waɗansu mutane, ya ce suna da zuciya amma ba sa fahimtar gaskiya, suna da ido ba sa ganin gaskiya, suna da kunne ba sa ganin gaskiya. Allah ya ce irin waɗannan kamar dabbobi suke, wani lokacin ma sun fi dabba zama dabba. Haka Allah ya faɗi. Kaka ce an cewa mutane dabbobi, Ƙur'ani ne ya faɗa. Ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Ya Allah ya ce ula'ika kal an'am. To ai irin wayannan kaman dabbobi suke, bal hum adal. Yau ka bari, wani lokacin ma sun fi dabba zama dabbobi. Ka fahimta? Ai Allah ya ma hankali ne. Dukkan wani ilimi da za a baka, ya zama wannan ilimin ba daga cikin Ƙur'ani aka ɗauko shi ba, ba a cikin hadisi ba, ai ba ilimi ake baka ba, shirme ake baka. Ba wani ilimi face a Ƙur'ani da hadisi, domin ƙa'ida ce ta magabata cewa malam yakun addini bil ams lam yakun addini al yau. Duk abin da bai zama addini ba jiya, yau ma ba zai zama ba. Shi addini ba sabon abu. Duk abin da za ka yi kamata a ce an riga ka yi, ko kuma an riga malamin ka koyar da shi. Ba jiya ta shekaran jiya ba. Abin da ake magana, duk abin da bai zama addini a lokacin magabatan can ba, yau ma ba zai zama addini ba. Wanda suka faɗi wannan kalmar fa, tun kan zamani ya lalace irin yau suka faɗe ta. Wataƙila ma tun lokacin da sahabban ba su wuce shekara 50, 100 da mutuwa ba. Amma wa'annan mutanen suke cewa duk abin da bai zama addini a wancan lokacin na sahabban ba, a nasa zamanin ma su ba su yarda zai zama addini ba. To balle zamaninka, balle zamaninka. Lallai al-ilmu qala Allahu qala rasulu qala sahaba, la ilaha illallah. Ilimi shine Allah ya ce, annabi ya ce, ga abin da sahabbai suka ce sun fahimto daga annabi. Shine ilimi, shine ilimi. Allah ya ji kan Imam Shafi'i ko Imam Malik, ya je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya miƙe tsaye, ya kalli kabarin, ya ce kullun yu'kazu min qawlihi wa yatruk illa sahibu hadhihi al-qabr, wa yashiru ila qabri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kowane mutum da ya gani a duniya, a maganganunsa ka iya samun na ɗauka, ka iya samun na yauwa, in ba na cikin wannan kabarin ba. Sai ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kake gani malam? Ko baka fahimta ba?
Imamu Malik ko Shafi'i iyayen jam'i har shi kansa. Yace kowaye a duniya, har malaminka, har shehunka, duk waliyantakarsa. Yace kowaye ka iya ganin maganganun da zaka ɗauka a cikin maganganunsa, ka iya samun na yauwa. Ko baka fahimta ba? Yace in ba na cikin wannan kabarin ba, nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na cikin wannan kabarin Annabi shine wanda a maganganunsa ba magana ga ta yauwa ga ta ɗauka, duk maganganunsa na ɗauka ne sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma malam a zo ka ce a ce ma ga ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani izo iya yaudarar ka da labari da tatsuniya da mafarki. Anya ilimi shine Allah ya ce, Annabi ya ce. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ikon ɗaukan gaskiya ko da daga gurin muƙiyi ta zo. Kakka ce in mutum ba ɗan ƙungiyar ka ba ne, wani duk abin da zan faɗi tunda ba ƙungiyar mu ɗaya ba, shi ba ruwansa, ko kaga asara kenan.